Bil adati. Adalci ana yin sa ne da la'akari da al'adar garin. Mu yanzu yadda muka saba al'adar mu shine mafi yawa nake nufi. Daddare dai a yi tuwo mafi yawa. Kaɗan za ka samu daddare su yi shinkafa. Haka ne? Idan gari ya waye kuma a yi ɗumamen wannan tuwon, in ma za a yi wani abu daban, ɗumamen ne shi da shimfiɗa. Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga idan ka samu wacce ta ce ita kuma ba shi ne take so ba, to abin da take so ɗin daidai da ƙarfinka ne ko ya fi ƙarfinka? Abin da shari'a za ta duba. In ta ɗebo da faɗi, ta yi buri, a'a, inda ina da shi zan iya, amma ba ni da shi, kaza nake da shi. Kowa ya yi maganarsa tsakaninsa da Allah. To wannan shine abin da shari'a take nufi. Wal adlu bil adati. Muna tare? Walau sabiyan aw anil wata'i imtana. Yace walau sabiyan, ko da yaro ƙarami ne aka yi masa aure, to dole a sa masa ido, yana raba kwana tsakanin matansa biyu ko uku ko huɗu, a sa masa ido, walau sabiyan. Tunda ai mun yi bayani a wurin halacci, yaro ƙarami zai iya aure, yarinya ƙarama za a iya yi mata aure, a jira lokaci, a jira girmansu, amma auren ya ɗauru. Muna ji? Saboda haka ko da yaro ne, au anil wata imtana, ko kuma a wurin saduwa akwai abin da ya hana saduwa ɗin shar'an na shari'a, kal haidi, kuma ce tana haila, wa tab'an, da kuma ɗabi'a ta hana ta sadu da ita, mithul haidin aw waja', sai ce kaman haila ko kuma ciwo, waja'u ciwo. Ko da a ce abin da yake nufi a nan, ko da a ce matarka suke su biyu ko uku ko huɗu, ɗayar ba ta da lafiya, rashin lafiyar da zai hana a sadu da ita, ko rashin lafiyar da zai zama tana ɗakin amma wato ciwo wanda yake mai tsananin da take fama da shi, wato zai hana a sadu da ita, to ka kwana a ɗakinta dai wajibi ne, in kwana a ɗakin su kake yi. Kuna ji jama'a? Kaga maganar kwana ake yi kawai, ba saduwar aure ba. Kwanan kawai. Shi kwanan dole ne. Saduwar aure kuma malam zai yi bayani yadda yake bi qadri taqati zawji biduni idrarin, gwargwadon bukatarsa ba tare da cutar da kowa ba a cikinsu, ba tare da cutar da kowa ba. Ko shari'a ta hana ya sadu da ita, ko ɗabi'a ta hana ya sadu da ita, idan ta yi harama da aikin hajji misali, ɗakinsu ɗaya, su kuma 'yan Makka ne dama, ko 'yan Madina ko 'yan kaza. Tun da ta yi harama da hajji ba zan kwana a ɗakinta ba. A'a, za ka kwana a ɗakinta, saduwa ce ba za ku yi ba. Kuna tare? To shi ne malam ya kawo mana wannan. Sai gaba ya ce, واختصت البكر بسبع مثل ما ثلاثة أيضا تخص الأيما. واختصت البكر بسبع. Idan mutum yana da mata biyu ko ɗaya ko uku, ya auri wata budurwa, to ya kwana 7 a ɗakinta, wannan haƙƙinta ne kamar yadda shari'a ta tabbatar. An samu hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan ƙauli. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zo raba kwana, sai ya raba abin da ya shafi abinci da abin sha da bukatu duka, sai ya yi daidai da daidai gwargwadon bukatarsu. Sai ce, haza qasmi fi ma amliku wala talumni fi ma tamliku wala amliku. Yace, ya Allah, wannan shine rabona da zan iya. Ya Allah, kar ka zarge ni akan abin da ka mallaka ni ban mallaka ba. Abinda Allah ne kawai yake mallake da shi shine so a zuci. Ba yadda za ka yi su biyun ka raba musu soyayya 50-50, zai yi wahalar gaske. Ko kuma ko da an fara ana tafiya ana tafiya, sai ka ji ɗaya wani ya samu 60, wani ya samu 40. A zuciyarka ba wai da mugun nufi ba. To wannan shine abin da ɗan adam ba zai iya ba. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da wannan cikin Alƙur'ani mai girma: walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, ba ku da iko ku daidaita tsakanin matanku a soyayya a zuci, ba ta abinci ba, ba ta abin sha ba, ba ta tufafi ba, ba ta wani abu ba na rayuwa, a soyayya a zuci ba za ku lan tastati'u. Wannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa wannan fahimta sun yi ittifaqi akai, tabi'ai sun yi ittifaqi akai. Adalcin da aka kore ɗin nan ba za a iya ba shine soyayya zuciya. Malaman tafsiri da suka fassara wannan wuri irin su At-Tabari, Imam Al-Qurtubi, Ibn Kathir, duk sun tafi akan wannan cewa lallai ana nufin soyayyar da ba za ku iya yi ba, soyayya a zuci. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, ko da kun yi kwaɗayin yin hakan ba za ku iya ba. Wala tamilu kullal maili, abin da aka hana ku, kar ku karkata dukkan karkata. Fatadharuha kal mu'allaqa, ku bar mace kamar ratayayya, la hiya mutazawwija wala hiya taliqa, ita ba matar aure ba, ita ba sakakkiya ba, kar ku yi wannan. Amma so a zuci kowa ya sani, ko 'ya'yanka ne guda biyu, ba yadda zaka daidaita. Wasu mata wata shekara a makaranta aji suna so su ƙalubalanci wannan wurin. Suna wato suna tsoro kar a fifita wata. Sai na ce don Allah zan yi tambaya, kuma ina son don Allah mutum ya yi faɗa tsakaninsa da Allah. Ce ke ‘ya'yanki nawa? Ta faɗa. Na ce don Allah tsakaninki da Allah a zuciyarki duk son da kike musu iri ɗaya? Ta ce eh, ka san wani ya fi kirki. Na ce to wani ya fi kirkin, to don me kika so shi mai kirkin? Shi mara kirkin ma ba ɗanki ne shi ma. Ki ce shi ma daidai da yake da wancan mana. Ce kai gaskiya ne fa, dole sai ka ga wani ya fi kirki, zuciya kuma an ɗabi'antar da ita ga son wanda ya kyautata.
Da ya kyautata mata. Saboda haka ko kai haka ne yanzu ‘ya'yanka haka ne ko baka ba? Abinda ba a so ka nuna a fili shine ba a so. Ba yadda za a yi mutane su zama ɗaya 50-50 abadan. Na fata an gane. To shine ya ce mana an keɓance kwana 7 ga budurwa, kwana 3 kuma lil'ayyimi, an keɓancewa bazawara wacce aka aure ta a matsayin budurwa. Ita budurwa ba ta taɓa sanin zaman gidan miji ba sai yanzu, kuma komai akwai koya akwai iyawa. Kome yanzu kafin ta zauna ta fahimci yadda zaman gidan miji yake da aka rabota da gidan babanta, to mijin ya kwana 3 da ita, abin da ba daidai ba ya nuna mata, abin da bata iya bata tambaya, abin da bata sani ba don a nuna mata. Amma ba zawara, sau da yawa zawarawan zaka tarar da cewa sun zauna a gidan wani mijin, saboda haka sun san zaman gidan miji yadda yake gwargwado. Saboda haka kwana 3 ya ishe su a tayar musu da tilawar su ta da ta tilawar gidan miji, zaman gidan miji. Ko da ta daɗe ba ta yi aure ba, idan aka zo aka zauna da ita kwana 3 za a fahimci abubuwa da yawa. To kaji abin da shari'a ta yi la'akari da shi. Saboda haka an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala idza qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tazawwaja ar-rajulu al-bikra aqama 'indaha sab'an wa idza tazawwaja الثيبة أقام عندها ثلاثا. Da ya auri budurwa ya zauna kwana 7 da ita, sannan idan ya auri bazawara ya kwana 3 da ita, sannan ya ci gaba da ƙidaya. Misali ya kwana 7, akwai abubuwa da yawa fa a raba kwanan nan. Ya kwana 7 a nan, to wai idan ya tashi raba kwana ya ce to bari in fara da nan ɗin in ƙara 2, sannan ya kai 2 can. Ai ba zalunci ba ne a sosai ba, amma menene zai fi kwantar da hankali? Aha, idan ya kwana 7 a nan, to ya tashi daga nan kuma ya koma kan layi ya sake dawowa wannan. Aka go? To shine wannan. Ina fata muna tare. Wala yajuzu wadu fi huduri shakhsin walau fi an-nawmi aw saghiri. Yace wala yajuzu alwadu fi huduri, saduwa da mace bai halatta a cikin halartar wani mutum ko wata halitta ta ɗan adam, namiji ne ko mace. Kana tare da iyalinka da dare, ba a son ka kusance ta akwai wani mai rai ɗan adam a wurin, ko yaro ƙarami ne kuma ko yana barci, duk ɗaya. Wannan abu ne mai wahala a birane manya-manya da inda ake da wahalar ɗakuna ko gidaje suna wuyar samu. Wasu wurare za ka tarar da ‘ya'yan mutum guda 3, da shi da matar da ‘ya'ya 3 duk a ɗaki ɗaya. To, ba kyau. To, in yi zama larura fa, to, larura ai tana sa a ci mushe, amma dai ba shi ne asalin abin da ake so ba. Azima ke so ka yi abin yadda yake.
Muna tare? To sai ya ce maka walau fin naumi, ko da suna cikin barci sauran, ausabi ausafiri, ko kuma yaro ƙarami ne, duk da haka ba za ka sadu da iyalinka ba, yaron yana ɗaki. Wannan karatun ai wasu ba za su iya ɗabbaka shi ba. Saboda me? Saboda babu yadda za a yi. To dai idan mutum har Allah ya bashi yadda zai yi ɗin, to ga yadda zai yi kenan. Yara ɗakinsu daban. Kuma idan sun kai shekara 10, to a raba mata da maza. A raba mata da maza. Duk da shekara 10 ba taklifi ba ne. Ɗakin maza daban, ɗakin ‘ya'ya mata daban. Da ya kawo maganan muru auladakum bis salati li sab'in wadribuhum 'alaiha li 'ashrin wa farriqu bainahum fil madaji'i. Haka suke. Inda zaka umarce da sallah shekara 7, in ba su yi ba shekara 10 kai musu bulala, to in sun kai shekara 10 nan kuma ka nemi ɗakin ‘ya'ya mata daban, ɗakin ‘ya'ya maza daban. Eh, ko nawa ne? Jama'a, shi yasa ake cewa kowa ya tsaya daidai ƙarfinsa. Haka ne ko ba ka ba ne? Kun ga su kansu matan ma, matan auren fa, da yake Allah ya taimake mu da jahilcinsu, taimakon Allah jahilcinsu ko? Aƙalla ko za ka yi su a gida ɗaya, ko za ka sa su a gida ɗaya, aslan dai kowa da gidanta. Idan har larura ta sa jahilcinsu ya amince kuma muna zaman lafiya, sai ka tara guda huɗu, ga ɗaki ga ɗaki, an rarraba, an rarraba, ɗaya, biyu, uku, huɗu, kowace ta shiga nata. Yadda ake so, ko da a gida ɗayan ne, idan an shiga nan ya zama can yana da bambanci da can. Ga wurin tsugunnawa, ga wurin kaza, ga wurin kaza, kowace ba ruwanta da na ‘yar uwarta. Haka ake so. A ina aka rubuta wannan? A Ashalul Madariki da Muktasar. Na faɗi biyu kenan kawai. Ko da zai zama wuri guda, aƙalla kowace ta keɓanta da abubuwanta na buƙata daban da na waccan. Haka aka fi so. To amma da na ce jahilcinsu ya ba mu dama a yi ta zama haka, sai ka ga wanda yake da daman zai iya yin ma baya yi. To ai shi ne muka ce wani jahilcin ma akwai amfani. Ba an zauna lafiya ba? To wanda ya samu damar ya gyara, ya gyara. Wanda kuma larura ta matsa shi dole sai ya yi inda ba a so ɗin, to sai ka a ɗauke shi a babin larura ɗin. Allah sa muna tare. Saboda haka, amin. Shi wannan babi na batun kwana, raba kwana, yana da muhimmancin gaske. Wanda ya ƙaryata shi ya kafirta. Wanda baya yi bai ƙaryata ba, ba zai ba da shaida a karɓa ba. Wanda ya yadda gaskiya ne kuma baya yi, to ba zai ba da shaida a karɓa ba. Ba za a naɗa shi a matsayin wani babban mukami ba kamar alƙali. Muna tare jama'a? To ko za mu karanta sharhin mu ga me ya ce? Aha, me rumfar ma mai amfanin sa?
Ba za a saki labule ba?
Da labule aka ce a saki? To, wa fil mabiti, Gashi nan a wurin kwana, lamma an hal kalama, a lokacin da ya gama magana alal walimati akan walima wa ma ta'allaqu biha, shara'a yubayyinu hukm al qasmi fil mabiti. Ya gama walima sai ya shiga raba kwana baina zawjati walau ima'an, ko da kuyangu ne da yake aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Idan mutum ba shi da wadatar zai auri ya, to sai aka ce to tunda babu rabin, ba rabin aure ba sai ya tsaya a rabi ko? Sai aka ce to sai ya auri kuyanga, kuyangar gidan wane, ka aure ta ka biya sadaki, in Allah ya ba da ɗa ya zo ya ɗauki ɗan shi mai kuyangar. To ka auri wannan sai ka ga ya kamata ka ƙara wata kuyangar, ka ƙara su biyu. To yadda za ka raba kwana ga ‘ya'ya, haka za ka raba kwana da waɗannan mata naka kuyangu guda biyu, ba bambanci, duk kuyangu ne. Muna ji? Au kitabiyatin, ko da ahli kitabi ne inda ake da su. Wa fil mabit al qasmu lizawjati, ay anna al hukma fi qasm al mabiti bil musawati fi haqqi man lahu zawjatayn fa akthara muhattamun. Khabar mutala tilas ne a raba kwana ga wanda Allah ya sa yana da mata biyu, dole ya daidaita su. Ai wajibun bil kitabi wa sunna wal ijma', Qur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai ya tabbatar da wannan. Kenan babu wani daga cikin magabata da ya soki abin, balle a ce ko aya da ta kawo wannan akwai mansuha ce. A'a, sun zo sun yi aiki da su duka, sahabbai sun yi, tabi'in sun yi aiki da su duka, ba wanda ya soki wannan. Saboda haka babu wata kafa da za a nuna cewa ba dole a raba kwana ba. Wa kadhalika almusawatu fihi bayna sharifati wad-dani'a. Idan ka auro mai daraja da kuma makaskanciya, kamar yadda karatun yake, wacce dai darajar ta bata kai ta waccan ba. Don ka mar'atu li arba'in, an faɗa mana. To idan ɗayar tana da daraja iri kaza, bari mu ba da misali. Ɗayar ‘yar sarkin garinku ce, akwai daraja ko babu? Ga karatu, ga waye, ga addini, ga waye duka. Suka baka hadda doki aka kai amaryar, hadda kuyanga ta yi mata aiki, ko kuma ‘yar aiki. Za a wurin da su haka ake yi, a ɗauta da ‘yar aiki, ita kar ma ka ta je gidanka ka ce wai ta yi tuwo. Za su haɗo maka da ‘yar aiki da za ka riƙa biyanta. Ɗayar kuma Allah dai haɗa su, ita kuma a cikin mutanen gari waɗanda mutane suke ganin kaman ƙasƙantattu ne a idanuwan mutane, sai aure ‘yar wannan. Sai kuka san waye ƙasƙanci ko ba sai na faɗa ba, wanda yake ana ganin ƙasƙanci a duniya haka, a lahira kuma sai Allah ne ya san ƙasƙantacce. To sai aure su, ga gidan waccan ga gidan waccan. To wajibi a kansa ya daidaita musu raba kwana. Kenan sharifa da dani'a, wal hurra wal ama, ya ce da baiwa, can bayi duka biyu muka yi misali, yanzu kuma ɗaya baiwa ɗaya ya. Wal amatu al mamluka li ghairihi, wato yar kuyangan wani ne ya aura ba tasa ba. Yawa, don a nuna maka cewa aurenta yayi, sunansa aure. Wa bainal muslimati wal kitabiyat, haka kuma ko da tsakanin ka aure musulma sai kaga akwai buƙatar zaka ƙara, amma kuma ƙarin ba za ka iya yin sa irin na ya ba, sai ku yanga.
Sai ka auri kuyanga ɗin, kitabiyat, sorry, kitabiyat ɗin ka aure ta, ka haɗa ta da musulma, to raba kwanansu dole ya zama daidai da daidai. Kuyan kitabiyat da shari'a ta ce a aura. Muna tare? Faman jahada wujuba zalika fa huwa murtaddun yustatabu thalathan. Ai na faɗi wannan. Wanda dai yayi musun cewa raba kwana ba dole ba ne, yayi ridda. Na faɗi wannan. Yustatabu thalathan, salasa ayyamin, a nemi tubansa har kwana 3. Fa in taba turika, idan ya tuba alhamdulillah a bar shi. Wa illa qutila kufran la haddan. In yaki ya ce shi bai yadda ba har yanzu raba kwanan nan ba dole ba ne. An yi an yi an nemi na'am, raba kwanan. An yi an yi ya tuba har kwana 3, ya ce shi bai yadda ba, to a sare kansa da takobi. Kuma in an yi sare kansa ɗin nan a matsayin me? A matsayin kafiri. Ba za a yi sallace shi ba, ba za a kai shi makabartar musulmai ba, za a je a binne shi yadda ake binne jaki in ya mutu. Wa ya taba ganin yadda ake binne jaki? Na ce wa ya taba gani? Wa ya taba gani? Ba za ku ce ba ku sani ba. Doki ka taba gani? To shi ya ake yi? Sai a bi da ƙasa. To mutum ma haka ake masa? Yawwa. Yawwa, yadda ake binne jaki haka ake binne murtaddi. Makabartarsu irin tasu ya tasu, ba cikin musulmai ba. Wa man aqarra bi wujubi zalika, wanda yayi furuci da tabbacin haka, walam ya'dil baina nisa'ihi, ya yadda cewa gaskiya ne amma ya ƙi yayi, kana asiyan lillahi wa li rasulihi sallallahu alaihi wasallam, mai sabo ne ga Allah ga manzo sallallahu alaihi wasallam, la tuqbalu shahadatuhu. Wannan ma na faɗa, ba za ka karɓi shaidarsa ba. Litarkihi amran wajiban bi shar'i, don ya bar al'amari na wajibi ga shari'a. Wa mafhumu qawlihi, can mai nassi da ya ce wa fil mabitil qasm lizawjati muhattamun, ay anna al qasma bainahunna fil wata'i laysa biwajibin. Wajen saduwar aure ba dole ba ne, amma dai ayi adalcin da kowace za ta san cewa ita ba mu'allaka ba ce. Ɗabi'a da lafiya da rashin lafiya takan bambanta kowane miji tsakaninsa da matansa. Muna ji ko ba kwa ji? Sannan su kansu yanayin matan, akwai waɗanda suna da abin da wasu ba su da shi, kuma ba dama ka gane sai an yi auren. To idan kai rashin sa'a, wannan ta zama 70%, wannan kuma 20%, kuma duk matanka ne misali. A 70-20, akwai bambanci ko babu? To amma ka yi iya ƙoƙari, dole zuciyarka ko kai waye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi ma tamliku wala amliku, wala talumni fi ma tamliku wala amliku, hadha qasami fi ma amliku, wala talumni fi ma tamliku wala amliku. Malamai suka ce almahabba fil qalbi. To haka ita ma saduwa din. Muna tare ko ba ma tare? Ina ne?
Bal itraku zalika ko lisajiyatihi, yutraku zalika lisajiyatihi, a bar miji da irin ɗabi'arsa ta saduwa da iyali ko ta rashin saduwa da su. A dai zuciyarsa kar yayi niyyar mugunta, amma a bar shi da ɗabi'arsa. Wani in ba mata huɗu ba, ba zai iya zama da mata ba sai huɗu. Da ya saki ɗayan ma zai sake yin aure. Wani kafin ta gama idda ya sake aure. In dai saki uku ya yi mata. Mata huɗu an sake ɗaya, sai in saki uku aka yi sannan a sake aure kafin ta gama idda. Amma saki ɗaya biyu tana idda ɗin kai ma kana yi, sai ta gama sannan ka aure wata. Don tunda saki ɗaya biyu tana ƙarƙashinka har yanzu, kuma tana gidan, haƙoƙinta duk yana kanka. Idan ka ce ka yi aure a irin wannan hali, yanzu matanka biyar a gidan. Muna tare ko ba tare? Allahumma illa an yashtahi nafsuhu wata'a ihda zawjatihi fi nawbatiha. Allahumma sai fa idan yayi sha'awar wata mata, ransa yayi sha'awar saduwa da wata matar daga cikinsu a ranan kwananta, wa yamtani'u nafsahu ko wa yamna'u nafsahu kay yuwaffira ladzatahu li darratiha. Abin da ake nufi a nan, sai dai idan wacce yake tare da ita ransa ya so ya sadu da ita, sai ya ce ya ƙi, saboda me? Saboda gobe zai tafi gun ‘yar uwarta. Ga ransa na so, amma ya hana ran nasa a wannan daren, sai da washe gari ya koma ya yi wannan don jiran daren gaba a ɗakin wance. Allah sa karatun ya fito. Ya fito ko bai fito ba? To in haka ne, to ya yi haram. Amma in ba haka ba, ba a zarginsa. Fa ya harumu alaihi zalika, in haka ne an haramta masa yin haka. Wa ya harumu alaihi aidan tarku waqa'i ihda zawjatihi lidarari. Kuma an hana mutum ya bar saduwa da iyalinsa guda ɗaya daga cikinsu lidarar, don ya cutar da ita kawai haka, ba laifi ba, domin akwai inda aka yi maganar laifi, wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun. Wannan wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun, har zuwa ƙarshe. To akwai in wannan ne to ba laifi. Kuma alhijra fil baiti la fi kharijihi, ce ta bata maka rai, bari ka bar mata ɗaki, kayir haram. Zaka a gun kwanciya ne zaka jiya mata baya, la'alla wannan ya sa ta koma kan hanya. Idan abu ya ƙi, lamba ta biyu shine wannan ɗan bugun da aka ce a yi da asuwaki, in ji ɗan Abbas radiyallahu anhu. Idan wannan bai amfani ba, shikenan wala takafuna shuza fa'ajir wala takafuna shuzahunna fa'izuhunna. Wa'azi ne farko, wa'azi. Ashe duk wani mai mata malamin wa'azi ne. A fa'izuhunna, kai banda kai baka da mata ne? Duk wani mai mata malamin wa'azi ne. Sai da ce ai wa'azi sai su malam wane, wai faɗa maka? Allah ya ce fa'izuhunna, ku musu wa'azi in sun yi abin da ba daidai ba, ya saba shari'a.
Ko ya saba wa mijin. Idan ba su yi ba, wahjuruhunna fil madaji'i, nan ba ta biyu, wadribuhun, nan ba ta uku. Fa in atanakum fala tabghu alaihinna sabila. In suka yi biyayya, kar ku nemo wata hanya kuma ta cutar da su daban, tunda sun bi abin da ake so su.
Ina jin na da sun fi imani.
Suwa?
Mata.
Na da ko?
Yanzu.
Mazan fa?
To, wannan layin za a iya yin gaba ɗaya sa wuri.
Wato da
A bi wannan layin gaba ɗaya sa wuri.
su haure a wa'azi.
Kai ta juya sai kai ta juya ka ba abin da ya dame. Kai ta azuma abin da ya dame.
To dai ai kai za ka bi shari'a ne. Ka ce don ta yi maka abin da ba daidai ba ka nemo bulala da farko, ai ba ce ka yi haka ba. Ina wa'azinka? Wa'azin fa ya jama'a, wata mata ta fi malam, ta fi mijin ilimi. Za ta rena wa'azinsa, sai ya kira wa'azin anguwa. Ai mata tare dagi. Ko ba gane ba? Ina malam wane, liman wane, ku zo mu mata wa'azi ga laifinta. Ba har yanzu dai ba za a yi dukan ba. Ina fata muna tare. To wannan yadda shari'a ta yi magana kenan. Wa kama la yajibu alaihi almusawatu fil wata'i, la yajibu alaihi almusawatu fil mahabba wal mail al qalbi. Kamar yadda ba tilas ne ya daidaita su wurin saduwa ba, haka ba tilas ne ya daidaita su wurin soyayya a zuci ba. A ce 50-50 na. Wannan za mu koyi wannan darasi sosai sosai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da matansa. Kun duba za ku ga akwai kishi da suke da shi. Ko magana in ka cika yi wa wacce ba ɗakin ta kake ba, ƙaranci a zumbura maka baki. In kuma abin ya wuce nan sai an yi magana.
Wannan sai mai mata ɗaya sai mai mata ɗaya yi magani.
Da ya huta ko? Zai huta dai. Wato shi ba ruwansa da rigima. In yi gada ma sai ya kwana a falo. Ko ba haka ba? Sai ya kwana a falonsa shi kadai. Na? Ah, hukunci zai kama shi a wurin wofintar da ita. Amma a ce ya tsokani wata saboda wata ta yi fushi tunda ita ɗaya ce, ai babu. Li'anna zalika min al-umur al-qahariyya. Waɗannan irin wannan suna cikin abubuwa na tilas, kai ma baka san yadda suke ba. Kaman da fushi, da dariya, da kuka. Ba a yin niyya, bismillah bari in yi niyyar yin kuka, bismillah bari in yi niyyar dariya. Akwai wannan? Al'umuru aljibilliya, al'umuru aljibilliya, irin su shari'a ba ta damuwa da su. Sai ka ji kawai ka yi dariya. In kuka ya kama sai ka ji kawai kana kuka. Ba wani lokacin da ka zauna ka ce bari bismillah bari in yi niyyar kuka. Amma in za ka yi sallah fa, aha, da sauran ayyuka. Fala yukallafu biha, ba a tilasta masa cewa ya daidaita su a wurin saduwa da wurin so a zuci. Wal qasmul madhkuru wajibun ala zawji al balighi walau majbuban aw majnunan. Raba kwanan nan dole ne akan miji, ko da ya kasance majnunan, mara hankali ne. Dole masu lura da shi, yana da mata biyu, su lura da shi ya kwana ɗaya a can, ya kwana ɗaya a can, masu auliya'u. Kuna ji? Aw majbuban, Majnunan din ne a ƙarshe can ko? To au majnunan au majbuban, ko da wato yana da yankakkiyar al'aura. Majbuban. So kaga kenan idan magana ce ta cewa saduwar ce ake magana, ba ita ake magana ba. Ana magana ka kwana ɗakinta ko ka kwana da ita, ɗaya bai mata kewa. Da aka ce a ƙaurace musu ɗin nan fa, wannan abin fa ba ƙaramin damuwa yake da shi ba. Kuma baka doki kowa baka zagi kowa ba. To wasu shi yasa ake ta kashe, ake ta mutuwar aure. Ba kai ba gindi. Saboda me? Saboda mijin bai sani ba, matar ma bata sani ba, a maimakon su bi layin da ya kamata a bi, sai su bi ta tsallake, sai ka tarar da cewa abin da aka yi bai kai ya kai wannan matsayin ba. Allah taimake mu. To ina ga bari mu tsaya a nan. Ko ba haka ba, insha Allah ta'ala darasi na gaba ma dora. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Na'am. Wa alaikum assalam.
Kwana ne da wuni. Kuma za a iya cewa sun daidaita ko kwana biyu. Za a iya ƙarawa ko sama da kwana biyu.
Jama'a na yi bayanin nan? Kaji wai na yi. Yanzu ka zo? Har kwana, in kuka ce, kuka yi ittifaki a raba kwana wata-wata, da matan da mijin sun yadda, shikenan. Oho, to shine. Na'am, bismillah. Wani yake tambaya menene dangantakar kwana da girki? Ka shigo al'ada tamu da muke tafiya a kai, wasu sun ɗauki wacce duk take da girki yau to kwananta ne. Saboda me? Saboda kawo kuɗin cefa ne? A'a kaza bai isa ba, a'a kaza za a yi, baya nan ma a ce a masa waya a ce ka kawo kaza. To ya fi sauƙi ya zama wacce zai kwana a ɗakinta ne za su yi wannan mu'amalar. Zai fi rage tuhuma a madadin mai abinci daban wacce za a kwana a ɗakinta daban. Shi yasa mafi yawa aka ɗauki cewa mai abinci ita ce za a kwana a ɗakinta. Amma fa mu sani shi abincin ba wai tilas ne a shari'a ba, sai dai ana ihsani ne tsakanin maza da mata, ana taimakawa juna, amma ba zai zama tilas ba don ba shi da aya ba shi da hadisi. Sai dai in an kamo aya da hadisi to za ka ba su ce dole ba. Yana babin kyautatawa. Ita dai kawai ta ƙoshi abin da shari'a ta faɗa. An tut'imaha idza ta'imta wa taksuha idza iktasaita. Ka ciyar da ita in ka ƙoshi, in dai ka ƙoshi to ita ma ta ƙoshi. In kai ɗinki ita ma kai mata. Ɗinki nawa kake yi ba kai mata ko ɗaya ba? To babbar magana ko?
Gaba abu da ya shafi ɗauko kwana ɗin, duk da ma laifi ne ɗauko kwanan da ba a nasa bane ya zo ɗakin wuta. Ya ɗauko wannan kwana ɗin kuma ita wannan ɗin kuma ya zo juya mata baya mana kuma.
Wacce aka kaurace mata?
A wanda aka zo ne ya ɗauko kwana ne.
Ya yi satar kwana ya kai wata.
Yawa, sai wanda ne.
Mu ce masa sata ko?
Yawa, wanda ne da ke sauraron sa.
Eh, ta kyauta. Ai nan abin za ce ba a nan kake ba fa yau. In suna da adalci suna faɗa haka. Ka san wasu mazan akwai mantuwa. Eh, sai kawai ya tafi inda ba nan yake ba. To sai adalci zai ce yau ba a nan kake ba. Shikenan. Amin.
Abin da ya shafi masu jego ba suka haihu misali.
A'a, kai ma yanzu ka zo ne? Yace ko tana haila a kwana ɗakinta, gashi a rubuce. To in aka ce haila, jinin biki da bambanci ne da haila a shari'a? Ko tana jego, sai dai in suna da agreement tsakaninsu, a ce duk wacce ta haihu a cikinmu, to ita ɗayar ta yadda a kwana 40 ba a shiga ɗakinta ba. To in haka ne sun yarda da wannan, ba laifi ba ne. Amma babu dalili haihuwa ko haila ko ciwo ya hana ka kwana ɗakinta, babu shi. Ka gane ko ba gane ba? Amin. Amin ya Allah. Amin.
Ana Allah saka alkhairi. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, malam da yake karanta da mu wannan darussa masu tsada, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai kyakkyawar sakayya. Abubuwan da ya karantar da mu, Allah ya ba mu ikon riƙewa da sanya su a cikin aiki. Abubuwan da suke damoyi gare mu a wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ta'ala ya magance mana su. Jihohin da suke fama da tashe-tashen hankula, ya Allah ya sanya musu mafita. Mu Allah ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana zaman lafiya, ka ƙara mana nutsuwa, ka ƙara mana kwanciyar hankali. Yan kasuwanci mu ka ƙara musu jari, masu sana'a hannu ka ƙara musu taimako, ma'aikatan gwamnati ka ƙara ɗaukaka darajojinsu. Ya Allah, muna ƙara roƙonka, wannan ƙungiya tana da buƙatu daban-daban da aka sanya a gaba. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu ikon cin masu. Allah ka biya mana buƙatun mu na alkhairi, ka jikan iyayenmu da suka rasu, ka kai su kaburburan su. Wa'anda muke tare da su ka ƙara musu lafiya, wa'anda muke da su marasa lafiya a duk inda suke, Allah ka ba su lafiya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.